بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna 26 ga watan Shawwal, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Mayu, shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau ma za mu ci gaba da karanta wannan littafi na Sharhu Masailil Jahiliya daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, a wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Za mu tashi ne a halin yanzu shafi na 223, kuma wato wannan ce mas'ala ta 79. Ga abinda mas'alan take cewa: i'timaduhum 'ala al-amani al-kadhiba. Yana daga cikin hanya ta jahiliya wanda Yahudu da Nasara da mushrikai da arna da duk waɗanda suka bi irin hanya irin tasu suke a kai, wato dogaransu akan gurace-gurace na ƙarya, shine tamannihim al'amaniyal kadhiba, ka qaulihim, kaman cewarsu, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Wato yana daga cikin abubuwan da suke tare da shi na ƙarya da burin da ya gina akan ƙarya, suka ce wa qalu, suka ce, lan tamassana an-nar, wuta ba za ta taɓa shafar mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai dai wasu kwanaki ƙidigaggu. Kuma sun faɗi maganansu akwai tika da warwara, akwai tufka da warwara a cikin maganganunsu. Daga cikin abubuwan da suka ce, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Suka ce babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake kan addinin Yahudu ko yake kan addinin Kiristoci. Allah madaukakin ya sai tilka amaniyuhum, wannan shine wato ƙarerayensu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, kace ma su su zo da hujja wacce ta tabbatar da haka in dai da gaske suke. To daga cikin kuma abin da suka ce, lan tamassana nar, wuta ba za ta taba shafar mu ba, illa ayyaman ma'duda, sai dai wasu kwanaki waɗanda suke kidigaggu, kwanaki marasa yawa. Mun gane ai ko? Allah madaukakin sarki ya ce manzon shi ka tambaye su, kul attakhadhum inda Allahi ahda, to shin kun riki alƙawarin haka ne a wurin Allah a tsakaninku da shi? Falan yukhlifa Allahu wa'adahu, kuma Allah baya taba saba abin da yayi na alƙawari. Mun fahimta ai ko? To duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke faɗi da kare dai. Al-yahudu wa nasara, Yahudawa da wato kiristoci, ya'tamiduna 'ala al-amani al-kadhiba, suna jingina suna kuma dogaro ne akan wato buri wanda yake na ƙarya. Wa yatamannawna 'ala Allahi al-amani, kuma suna yin burace-burace ga Allah, kama zakara Allah ta'ala anhum, kamar yadda Allah ya ambata game da su, annahum qalu, su sun ce, lan tamassana an-nar, wuta ba ta taba shafar mu, illa ayyaman ma'duda, sai dai wasu 'yan kwanaki ki daga ku. Hiya ayyamu ibadatihim lil ijl, shine abin da suke cewa wuta ba za ta taba shafar mu ba sai dai kuskuren da aka samu na inda suka bauta ma dan maraki lokacin da Annabi Musa baya nan, ya bar Annabi Haruna a tare da su, bi za'amihim, gariya wasu. Faradallahu alaihim, sai Allah ya raddi a gare su, bi kauli da cewan su, kul, ka ce musu, attakhadhtum inda Allah ahadan, kun riki wani alkawari ne a wurin Allah? Walan yukhlifa Allahu ahadan, kuma dama Allah baya saba alkawarin shi. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, ko kuna faɗin abin da ba ku da sani ne ka akan Allah? Bala, haka al'amarin yake. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda yayi tsorori na miyagun ayyuka, ma'ana wanda ya aikata mummunan aiki, wa hata bi khati'atu, kuma wannan mummunan aikin suka kewaye shi, ma'ana wanda ya tabbata akan kafirci.
Wa ulaika ashabun nari, wa'annan ne ‘yan wuta. Duk wanda ba su imani da abin da manzon Allah ya zo da shi na addini ba, lalle ne wa'annan ‘yan wuta ne, hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a cikin wutar. Wannan abin da ya nuna cewa kenan abin da suka faɗi ƙarya ne, babu gaskiya a ciki. Fa hadha raddun ala qawlihim, wannan an yi raddi ne akan maganarsu, ma'ana wannan an maida musu maganarsu da inda suka ce lan tamassana nar, wuta ba ta taɓa shafan mu, illa ayyaman ma'duda, sai wasu 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Kama radda alaihim fi surati Ali Imran, kamar yadda Allah ya musu raddi a cikin surati Ali Imran, ta inda Allah ke ba da labari game da su, ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, ashe baka ga wa'annan ba da aka ba su wani rabo na littafi, ma'ana aka ba su ilimi, yud'auna ila kitabillahi, ana kiransu zuwa da su riko da littafin Allah, liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci a tsakaninsu, thumma yatawalla fariqun minhum, sannan wasu daga cikin su, wasu jama'a daga cikin su sai su ba da baya, wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa hukuncin da ake so a yi musu da littafin Allah. Zalika, dalilin haka, bi annahum qalu, domin su sun ce lan tamassana an-naru, ta ba ta taba shafan mu, illa ayyaman ma'dudat, sai wasu kwanaki kidigaggu. Wa gharrawhum fi dinihim ma kanu yaftarun, abin da suke kirkira na ƙarya a cikin addinin su shi ya ruɗe su, suka kibin addini na gaskiya, sai suka tsaya kawai a ƙarerai da gurace-gurace na ƙarya. Fa kaifa, to taya al'amari zai kasance, idan jama'anahum, idan muka tara su, li yawmin, ga wani yini da za mu tara su, la raiba fihi, babu kokonto cikin wannan yinin, wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kuma kowane rai aka cika mai abin da yayi tsorori na aiki, wa hum la yuzlamuna, kuma su duka ba za a zalunce su ba, iya abin da suka yi ne za a nuna musu. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki ce laysa bi amaniyikum, wannan bai zamo da gurace guracen kula ba, wala bi amani alil kitabi, ko gurace gurace irin na ma'abota littafi. Man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, yujza bihi, da shi za a yi mai sakamako wannan mummunan da yayi. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, ko ba zai taba samun wato majibinci ba ko mai taimako in ba Allah ba. Allah ne kadai majibinci mai taimako. Da zarar mutum ya saki Allah, ba zai taba samun wanda zai jibince shi ko ya taimake shi ba. Wa man ya'mal min as-salihat, amma wa'annan da suka aikata ayyuka nagari, kyawawan ayyuka wanda manzon Allah ya zo da suna addini, min zakarin, daga cikin wato maza na wannan al'umma, au unsa, ko mata, wa huwa mu'minun, alhalin yana mai imani, macen ko namijin wanda suka aikata wannan aiki nagari dan sun yi imani da abin da manzon Allah ya zo musu da shi na addini, wa ulaika yadkhuluna aljanna, wa'annan su ne za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ko ba za a zalunce su da gwargwadon koyaya abu yake ba. Ma'ana za a cika musu aikin da suka yi na alheri, babu rage musu komai. Wannan matsala ta ƙare kenan, matsala ta 79. Kuma abin da take bayani shine abin da Yahudu da Nasara da mushrikai da sauran dukkanin arna suke a kai na ƙarerai, na cewa suna can wato an yi musu tanaji a sama, an yi musu tanajin gida na imani, alhalin ba su yi imani da abin da manzan Allah ya zo da shi ba, alhalin ba a riƙe sunna ba, alhalin ba a bar shirka ba, alhalin ana bautan waliyai, alhalin ana bautan shehunnai, alhalin an shiga cikin tsanani, sai a manta da kiran wanda shi zai iya fidda mutum daga tsanani, sai a kira wannan Allah. To wannan babu yadda za a yi a samu dacewa wurin samun wannan gida na ni'ima, dole ne sai an komo an ba abin da yake shine asali wanda manzon Allah ya zo da shi, wannan addini da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mas'ala ta 80 daidai shine ghuluwuhum fil ashkhas, inda suke ƙetare iyaka wajen matsayi da suke ba wato mutane, da wajen biyayya da suke wa mutane, irin biyayyar da ya cancanta a wa Allah, amma sai suka komo suke yin irin wannan biyayyan ga mutane. Shine ittikhadhu qubur anbiya'ihim, wato inda suke rikan kaburburan annabawansu, wa salihihim, da kuma mutanen kirki daga cikin su, suka mayar da kaburburan su masajida, wato wuraren ibada, ma'ana suka mayar da su masallatai.
Ta hanyar wato yin ɗawafi, ta hanyar yi musu sujada, ko ta hanyar zuwa suna gaya musu matsalolinsu da ganin cewa su za su warware musu matsaloli, irin matsalolin da babu mai iya warwarewa sai Allah. Wannan tsantsan kafirci ne mutum ya kira wani Allah domin ya yaye mai damuwa, abinda babu mai iyawa sai Allah. Ko da wanda zaka kira yana raye, to ballantana wanda bai raye, idan ka shiga cikin wani hali ka kira shi, daidai yake da mai kiran gumaka. Wanda yake kiran gumaka, wanda gashi za ka gani suna nan a tsaye su gumakan, ga idanuwa suna da shi, za ga kamar suna kallon ka amma ba sa kallon ka, za ga kamar suna jin ka amma ba sa jin ka. To daidai yake shi mai kiran wani Allah, kamar masu kiran shehunai, irin masu kiran Ibrahim Kaulaha, shi zai musu arziki ko shi zai fitar da su daga cikin damuwa, irin masu kiran shehunai na ɗariƙa, ko cewa su za su fitar su daga damuwa, su za su kawo masu mafita, da dai sauran ire-iren wayannan. To ɗaya suke da masu bautar gumaka da masu bautar rana. Wato kenan a wurin Allah su masu wannan da masu bautar gumaka, duk da ya fito ko ya haddace Alkur'ani ko yana karatun Alkur'ani ko yana zikiri, da shi da mai bautar gumaka ɗaya suke a wurin Allah, ba su da bambanci. Malam yake cewa mimma alayhi ahlul jahiliya, abinda ma abota jahiliya suke akai, min ahlil kitabi, daga cikin ma abota littafi, Yahudawa da Kiristoci, wa ghairihim, da wasu su, ittikhadhu quburi anbiya'ihim, wato rukan kaburburan annabawan su, wa salihim, da kuma mutanen kirki waɗanda suke sun ba addinin Allah, a riƙi kaburburan su bayan sun mutu masajid da wuraren sujjada, ma'ana a riƙe su masallatai. Wa hada, wannan kana ya tabbata, wala yazalu, bai kuma kushe ba, inda Yahudi wan nasara, a wurin Yahudawa da Kiristoci, wa inda mushrikil arab, kuma abu ne wanda ake samun shi a wurin mushrikan Larabawa, wanda aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yin da'awa, ya fara karanta musu addini kafin wasu su ji, kafin addini ya yaɗu zuwa ga duniya baki ɗaya, su ne na farkon wanda manzon Allah ya fara kiransu. Wa inda almuntasibina ila al-islam, kuma irin wannan matsala bata kare ba, da manzon Allah ya yi bayanin yadda shirka take cikin wannan al'umma, yace akhfa min dabibin namla, wato shi yafi koyuwa daga tafiyan tururuwa akan falalan dutse, dutsen wa a cikin dare, kuma dutsen ma mai duhu, mu ce kuma ita ma tururuwan wacce take mai duhu. Ka san wannan abu ne koyayye, ba ka iya gane tafiyan tururuwa yadda take. To haka shirka take cikin wannan al'umma. Manzon Allah ya yi wannan bayani, ya yi kashe ni. Saboda haka daga cikin addu'o'in ma da ya karanta, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam, ya Allah ina neman ka tsare ni in yi maka shirka ina sani, wa astaghfiruka lima la a'lam, kuma ina neman ka yafe min daga abun nan wanda ban sani ba. Shi yasa malam yake cewa wa indal muntasibina ila al-islam, a wurin wanda suke dangantaka zuwa ga musulunci, sun haddace Alqur'ani, suna yin zikiri, suna da suna irin na musulmi, suna yin mu'amala irin ta musulmi, suna aikin haji, suna ainihin sallah, suna azumi, duk suna bayar da zakka, suna yin abin da duk musulmi yake yi. Amma mimman ya'buduna al-qubur, daga cikin wayanda suke bauta ma kaburbura, wal adriha, suna bauta ma kaburbura. Wa ahlul kitabi, su ma bauta littafi, hum awwalu man amila zalika, sune farkon wanda ya fara aikata haka. Kun gane ai ko? Shi yasa manzon Allah ma ya faɗi yake cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya tsine mai Yahudawa da Kiristoci, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun mai da kaburburan annabawan su wuraren sujjada. Saboda haka su ne farkon wanda suka fara yin haka, ƙetare iyaka, wuce iyaka. Maimakon abin da za a yi wa Allah shi kadai, sai ake ma wasu mutane, in ma dai da ransu ko bayan ba su da rai. Kamar yadda irin haka ɗin waɗanda suke batattu daga cikin ma'abota ɗariƙoƙi na sufaye suke koyi da ire-iren wayannan ayyukan. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Qala sallallahu alaihi wasallam, ya tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ya ce inna man kana qablakum, lalle wayannan da suka kasance kafin ku, kanu sun kasance yattakhiduna al-qubur masajid, suna rikan kaburbura, suna mai da kaburbura wato wuraren sujjada, suna zuwa suna makaburburan sujjada dan neman wato biyan buƙata, ko dai neman yaye musu wato damuwa da kunci da wani bala'i da ya sauka akan su ko ta annoba.
Maimakon wa'annan abubuwan Allah za a nema a wurin shi biya wa'annan bukatun, ya kuma yaye wannan damuwa, ya kuma ɗauke wannan masifa. Ala, ku saurara, fala tattakhidul qubur masajid, kada ku saki ku yi haka, kan kuma yadda kaburbura su zame muku wuraren sujjada. Ya'ani musallayat, ya'ani yana nufin cewa kada kuma yadda kaburbura su zame muku wuraren sallah. Yusalluna inda, wanda su wa'ancan suke yin sallah a wurin wayannan kaburburan. Li'anna salata indaha, domin yin sallah inda kabari yake, wasilatun ila ibadatiha, an biyo hanya ne na ayyuka wannan kabarin ibada. Wato wani tsani ne da zai kai ga mutum wata rana sai ya yi ibada, ko shi bai yi ba, wa'anda za su zo nan gaba sai a ce kun ga iyayenku abin da suka kasance suke yi kenan, kun ga magabatanku sun kasance wannan kabari da suke sallah a wurin shi, kabarin suke masalla, shi suke roko, ba a musu ruwan sama sai su roki kabarin, ba sa samun haihuwa ko wani abun duniya ko wata annoba in ta fada musu sai in sun yi haka. Kaga shikenan shirka ta yaɗu kenan. Wa in kana al-musalli, duk da mai shi mai yin sallah, yusalli lillah, yana yin sallah ne saboda Allah ba saboda wani Allah ba. Lakin sai dai idan salla inda qabrin, idan yayi sallah inda kabari yake, fa inna hadha wasilatun ila ibadati, wannan wani tsani ne zuwa ga ibada da yayi. Wannan wato kaman yana wani tsani ne zuwa ga yin ibada ga wannan kabarin. Fa kaifa, to yaya kenan za a ce idza da alqabra, idan ya kira abin da ke cikin kabari, wastanja da ya nemi tsari ko ya nemi taimako bihi da wanda ke cikin kabari, wastaghatha bihi, ko wata matsala ta gaggawa da yake neman a yaye mai, wannan matsalar ta same shi, ya nemi agaji da wanda ke cikin kabari, kama yuqalu al'ana inda al-adriha, kamar yadda ake faɗi yanzu a wurin kaburburan waliyai a ƙasashe da dama, irin ƙasashen Sudan da Bangladesh da ƙasar Misra, a wuraren kaburbura ake taruwa ake kiran waɗannan waliyai da waɗannan salihai waɗanda suka mutu a suna cikin kaburbura. Hada mala ya ce wannan min dinin jahiliya, ba daga addinin musulunci ba ne ba, daga addinin jahiliya ne. Min yahud, daga Yahudawa wa nasara da kuma kiristoci, wa gairihim da wasunsu na arna. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, lamma akhbaratu Ummu Salama, yayin da uwar mu'minai da ake ce ma Ummu Salama, wa Ummu Habiba, da ɗayan uwar mu'minai da ake ce mata Ummu Habiba, a lokacin da suka bashi labari, radiyallahu ta'ala anha, Allah ya yarda da su, ko anhuma, Allah ya yarda da su, amma ra'atahu, game da abin da suka gani fi ardil Habasha, a ƙasan Habasha shine Ethiopia, min alkanaisi, daga cikin wato churches kenan, churches da suka gani, wa ma fiya, da abin da ke cikin churches din, min at-tasawir, na mutum mutumi, mutum mutumi na abin da ya shafi wato Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da mutum mutumi na Annabi Isa, da kuma mutum mutumi na wasu abubuwa na abin da a ce wannan na mala'ika ne, da dai sauransu. Li'anna Umma Salama, domin ita Ummu Salama, wa Ummu Habiba, da Ummu Habiba, wa'annan uwayen mu'minai, kada hajarata, su ma suna daga cikin wanda suka yi hijira ilal Habasha, zuwa ƙasar Habasha, lokacin da mushrikan Larabawa a Makka, ma'ana Qurayshawa kafirai a wannan lokacin, suka matsa musu, suka matsa wa musulmi, suka hana su yin addini, suka hana su walwala. Saboda haka sai suka yi hijira, saboda adalcin da shi wannan sarkin yake da shi, don su samu sauƙin su ibada ba tare da tsangwama ba. To su ma suna cikin wanda suka yi hijira. Kafin nan da ga baya Allah ya rubuta aure a tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin da suka yi hijiran, ma'a zawjaihima, tare da wato mazajensu, kowanne daga cikinsu, kowace daga cikinsu ta yi hijira tare da mijinta. Alhijratul ula, hijira ta farko, fara'ata fi biladil Habasha, sai suka gani a can wato ƙasar Habasha, alkana'is almuzakhrafa, wato suka ga churches wanda aka musu kwalliya, biya suwar, a cikin su akwai mutum mutumi da hotuna. Da zakarata zalik, sai suka ambata haka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce, ulaika qaumun, wa'ancan wasu mutane ne, idza mata fihim ar-rajulu salih, idan mutumin kirki ya mutu cikin su, aw al-abdu salih, ko idan bawa na kirki ya mutu, banau ala qabrihi masjidan, inda aka binne shi sai su je su gina masallaci, ma'ana wurin sujada, wa sawwaru fihi tilka suwar, sannan kuma sai su sassaka wato wannan sura, wannan mutum mutumi na wannan bawan Allah na kirki da ya mutu.
Manzon Allah ya ci gaba da cewa ulaika shirarul khalqi, wannan su ne ashararan halitta inda Allah, a wurin Allah madaukakin sarki. Ma'ana a cikin halittu wa'annan su ne mafi sharri a wurin Allah madaukakin sarki, su suka fi kowa sharri wanda suke aikata wannan aiki. To kaga a nan manzon Allah yana yin gargaɗi ne da cewa to wannan al'umma ka shedu kada ku zame kaman jahiliya. To fa min dinil jahiliya, yana daga cikin addinin jahiliya, ittikhadul awliya, irkan waliyai, was salihin, da bayan Allah na gari, arbaban, wato alloli, min dunillahi azza wa jalla, abar Allah wanda ya buwaya ya girmama. Yaz'umuna, suna riyawa, annahum yuqarribunahum ila Allah zulfa, cewa wa'annan bayan Allah suna kusantar da su ne zuwa ga Allah. Akwai wani mutum ma yanzu ba shi raye, wata ran sai ya same ni ya ce to ku abin da mu asada suke cewa, wato shugabanni na ɗariƙa ta sufanci suke faɗi, fahimta ce ba ku yi ba. Su suna faɗin cewa idan kai tuntuɓe ka kira Shehu Tijjani ko ka kira Ibrahim Kaulaha, kamar yadda wannan masifa ta gani ainihin wato ƙasar Afirka, West Africa, idan ka kira su, ba wai dama ai babu yadda za a yi musulmi ya bauta wa wannan Allah, ba wai bauta kai musu ba, a'a, bayan Allah ne da suke da wani matsayi wanda ya fi na kowa a wurin Allah, kuma duk wanda yake son su Allah yana son shi. Saboda haka kiransu ɗin nan da kai ka kira su ne don kana son su, ba wai kana cewa abokanan tarayya Allah ne ba a bauta musu. To wannan son da Allah yake musu, idan ka kira su shine Allah zai ji daɗi. Saboda haka ka biyo ta hanyar su, ba a biyowa ta wurin Allah kai tsaye, sai an ratse an bi ta wurin su. To idan kai haka sai su kusantar da kai zuwa ga Allah. Shine sai ce mai to wannan shine ainihin bannar da muke faɗi, kuma shine ainihin shirkan kenan. Kuma wallahi ka shidin ka kai hankali, ka kiyaye wannan hanyar da kake akai. Allah madaukakin sarki ya kare. Kama qala ta'ala, kamar yadda manzon Allah madaukakin sarki ya ce wa ya'buduna min dunillahi, suna bautawa kuma bayan Allah. Me suke bautawa? Ma la yadurruhum, abunda bai iya cutar da su, wala yanfa'uhum, kuma bai iya amfana su. Wa yaquluna, kuma su dora cewa haula'i shufa'una inda Allah, wa'annan su ne masu cecen mu a wurin Allah. Sun san da cewa Allah ne zai ba da ceto, to amma wai ba za su bauta mai kai tsaye don ya cece su ba. A'a, ga wasu waɗanda ba Allah ba su za a bauta ma. Idan an je wurin Allah sai su cewa Allah wannan a ƙyale su saboda sun mana hidima. Mun fahimta ai ko? Shi yasa kamar yadda na baku labari jiya, wani yake cewa a ka ce kana son shehuwa ne kuma a gobe kiyama, au ka ce baka son shehuwa ne kuma a gobe kiyama ka ce zaka shiga aljanna, za mu ga yadda zaka yi ka shiga. Ai mu ke wurin har yayi ashar ya ce za mu ga yadda zaka ka shiga dan abu kaza kaza, za mu ga yadda zaka ci ka shiga. Mu ba ke wurin ba. In ka ce baka son shehuwa ne, kamar ka ce baka son Shehu Dahiru Bauchi, ko baka son Sidi Abdulkadir ko Ibrahim Kaulaha, in ka ce baka son su, to za su ga yadda zaka yi ka shiga aljanna. Bacin suke wurin, aljanna ta su ce, kuma suke faɗa a ji. Ka ganin me suka yi kiran sun mayar da ko shugaban ƙasa yanzu inda ya tsaye ne ka isa yana wuri ka ce sai yadda ka ce a yi, ka zama kai ne commander in chief kenan. Shugaban ƙasa a ce ga abin da ya zartar, kai sai ka ce a a a muka isa ba, ba za a yi ba sai abin da muka ce za a yi. Ko shugaban ƙasa a ma wannan mutum amai wannan wanda Allah ya bashi iko, ballantana Ubangiji Allah madaukakin sarki, ranar da babu mai iya yin magana, annabawa ma ba za su iya magana ba, manzanni ma ba za su iya yin magana ba, sai manzan Allah da ya fi kowa ya fi su, Allah ya fifita su akai, shine kare ba zai iya magana ba. Kowa yana cikin kunci, yana cikin damuwa, kowa yana cikin wahala, in ba wanda Allah ya keɓance sai musu inuwa ba a inuwan al'arshin shi, amma kowa na cikin bala'i, zafin rana ya ishe shi, wani ma jiki ya rufe shi baki ɗaya ko ganin shi ba a yi, amma babu wanda ya sai wani yana nan ma tun a nan an fara azabtar da shi, kamar irin wanda Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wayanda suke cin riba a nan duniya suka mutu ba su tuba ba, to a gobe kiyama yana son ya tsaya da ɗaya ana make shi. Yace yanda ka san irin aljani ke bugun mutum ɗin nan, inda za ga mutum na farfadiya yana ta ainihin ya kasa tsayuwa da digadigin shi, yana nan baki na kumfa, duka haka za su ta zama fa.
Da waɗanda suka sace mu mutane fili suka ƙara a nasu, wanda za su taho duka ga wannan nauyin, ga azaba da ake musu. Da waɗanda ainihin suka kashe mutane, azaba da za a dinga yi musu. Da wanda ya kashe kanshi kisa na gangan, abinda zai dinga yi ma kanshi na azaba din na wannan. Allah ba zai saurari kowa ba, kowa ko ba wanda ya isa da ya magana ya ce ya Allah ya hukunci mana mu san ina ma muke, dan mu mu gane ma mu san inda muke ma ko ina ne ma a kai mu din, ba wanda ya isa ba. Manzanni gaba ɗaya ma akwai wanda su koma wurin su ba za ma a je ba, sai wasu wanda suka fi yawa a ciki su ne ulul azmi min rusul, har aka fara da ainihin uban annabawa baki ɗaya Adam alayhi salam. Amma mai suka ce? Suka ce to ni kaina ta kaina nake yi, bana ta kowa, ba ruwana da kowa, dan ba zan iya ba, ni ma yaya zan kare shi nake yi. Duka manzannin haka ba suka ce, sai ɗaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai fa zai iya. Shi ma a yanzu haka bai san me zai faɗa wa Allah ba, sai a lokacin Allah zai sanar da shi abubuwan da zai bani, wanda zai faɗo wannan abin, sannan Allah ya ce to ya yarda. Allah zai yi fishin da bai taɓa yin irin fishin shi ba. Sannan sai ka ji wani kawai mayaudari maha'inci wai ya ce suke da faɗa a wurin. Wannan ba ƙaramin ɓanna ba ce ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kare, Allah ya tsare mu baki ɗaya. To wayannan su ne wallazina takhabu min dunihi awliya, wayannan da suka riki wato koma bayan Allah a matsayin masoya, a matsayin abun bauta, cewa suke yi mana abu mu ai ba bauta musu muke yi ba, san su muke yi, kuma muna neman mu zamanto muna kusa da su ne don su sa mu cikin aljihu, don su riƙe hannayenmu su kai mu zuwa ga aljanna, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Abinda kawai yasa kenan muke yi, mun sani Allah ne abin bauta, to amma mu mun ratse ne muka ce bari mu yi musu saboda su masoya Allah ne, to abinda za mu yi musu irin abinda Allah ake wa, amma da haka Allah ka yi haƙuri, za mu yi musu don saboda kana son su, tunda kana son su. Kamar a yanzu ne wanda ya zamanto cewa ɗanka da kake so, idan wani ya zo ya yi mishi alheri ya nuna yana son wannan ɗanka, sai ka ji wannan mutumin kana son shi, wani project da ke tsakaninka da shi, sai ka ga wannan abin ya fita. To wai sun mayar da Allah mutum ne a nan. Kamar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah yake so, wanda babu wanda yake so kamar shi, shikenan sai a samu wani batacce, to ni abin da zan yi kawai ba zan riƙi manzan Allah, shi zan dinga yi mai ibada, ina cikin damuwa shi zan kira, in ina cikin wata matsala shi zan kira, in na shiga cikin wata damuwa shi ne ido na, in ina neman wani abu da zan samu shi zai bani, duk abin da zan yi ne shi ne, ni san shi shi ne, sai mance da Allah. Kaga ya zama tsantsan mushriki kenan. A gobe kiyama manzan Allah zai ce na baranta da gare shi. Manzan Allah zai ce ai nesa da shi baya kusa da ni. Dan manzan Allah da tauhidi ya fara, kuma da tauhidi ya cika, kuma da tauhidi ya gamu da Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wayannan an shiga cikin wata masifa har ya kai da yanzu ba ma a bambancewa, shin menene matsayin Allah, shin menene matsayin wanda ba Allah ba daga cikin manzanni da mala'iku da annabawa. Mutane sun zo yanzu ba ma sa iya ganewa, suna neman su mai da cewa wayannan masu daraja da Allah ya ba su daraja kamar ma abokan tarayya Allah ne. Wa haula'i wayannan la ya'taqiduna fihim, ba sa gudun cewa cikin su annahum yakhluquna, sun sani cewa lalle ma'ana wayannan bayan Allah na gari ba sa halitta, wa yarzuquna kuma ba sa azurtawa, wa yuhyuna kuma ba su rayarwa, wa yumituna kuma ba sa kashewa. Bal ya'tarifuna, sun ma sani cewa anna hada abin da ya shafi wato yin halitta da bayar da arziki da ba da rayuwa da ɗauke rayuwa, dukkan haka khasun billahi azza wa jalla, ya keɓanci Allah. Allah shike halitta, shike ba da arziki, shike rayarwa, shike kashewa, duk sun tabbatar. Wa inna mattakhazuhum, amma sun riƙe su ne wasa'ita tsani bainahum wa bainallahi, tsakaninsu da Allah su ne tsaninsu. Ba za mu kai ga Allah ba, za mu bauta wurin wayannan, amma mu ba mu kai ba a ce mun buga Allah kai tsaye. Su wannan abin da suka ɗauka kenan. Wa shufa'a kuma rana ce mara daɗi, rana ce da Allah zai yi azaba. To mu yanzu mun bi wurin wayannan sai su cece mu, su ce Allah wayannan a ƙyale su saboda soyayyar da suka nuna mana, saboda kuma idindumu da suka yi mana. Wai abin da suka zata kenan. To fasarafu lahum anwa'an min al-ibadat, sai suka canza ma Allah ibada wacce shi ya cancanta da aiwa, sai suka canza zuwa ga wayannan mutanen nau'i daban-daban na ibada. Maimakon su yi wa Allah sai suka komo suke yi wa wani Allah.
Min ajli an yuqarribuhum ila Allah zulfa, wai dan su kusantar da su zuwa ga Allah kusantarwa. Fa hadha dinul jahiliya, to wannan an yi mugun banna, tunani ne wanda yake rubabban tunani, wanda duke wannan yana da rubabban ƙwaƙwalwa, bai da ƙwaƙwalwa wacce take wato mai kyau. Wannan addini ne na jahiliya, ba addini ne na musulunci ba. Wa alaihi ubadul qubur al-yawm, ko masu bautan kaburbura, kaburburan waliyai, wa akan irin wannan fahimta suke a yau. Kaga su ma sun ba hanya irin ta jahiliya, irin hanyar Yahudu Nasara kenan. Nas'alullah al'afiyata wassalam, muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, muna roƙon Allah kuma ya kuɓutar da mu. Malam yake cewa wa min al-ghuluwi fil qubur, daga cikin ƙetare iyaka da zurfafawa da ake wurin kaburbura, wa ashabiha, da kuma ainihin wurin ma'abota kaburburan, albina'u alaiha, yin gini akan kabari. In an tashi kabari, maimakon a yi shi a haka, ƙasar da take ciki a maida ta a cike, a kuma ainihin wato ya zamanto cewa iya wannan ƙasar ne, ba a ɗebo wata ƙasa an ƙara ba. Ƙasar da aka hako ita ce za a rufe mutum da ita, haka ne ƙa'ida. Sai ya zamanto cewa ba hakan ba, sai a zo a yi gini akan kabarin kamar yadda ake yi, a gini ko a sa marmara ko a sa bulo da siminti, duk wannan yana daga cikin abubuwan da ake yi. Wa israjuwa, ko kuma sa ma kaburburan fitila. Kaga wannan ba a yi a nan kasan ko? To amma idan ka tafi irin kasan Iran da irin wasu ƙasashe, za ga cewa a kaburburan da an zo an yi kwalliya, an sanya fulawa, an sanya fitilu a wurin, an yi kawa a wurin, kuma ana zuwa ma da ainihin fulawa wurin ziyara, ana zubawa, ana kewayawa, ana dawafi, ana kuka, ana roƙonsu cewa gaye muna cikin matsalar ruwan sama, ku kawo mana agaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa bi sata'ir alaiha, da kuma sanya labule a kansu, wal kitabati alaiha, da yin rubutu, Alhaji wane ya rasu 10 ga watan January 2010, irin wannan abu. Wata jisisiya, da sa musu siminti a yi filasta, wa gairi zalika, da wani haka, min mazahirul wuluwi, wanda yana daga cikin wato abubuwa na wuce iyaka. Kamar yanzu in ka ji kaburburan mu zaka ta ganin wannan, da wasu fararen duwatsu ma zaka ga an kawo na tsubbace tsubbace, zaka ga an kawo an sassauta su da marmara da rubuce rubuce, duk irin wayannan abubuwan. Kaga duk wannan banna ce. Wali hada, saboda haka ne na Rasul sallallahu alaihi wasallam an zalika kulli, manzon Allah ya hana haka baki ɗayan shi. Shi yasa ma aka ce duk inda aka aika Ali ibn Abi Talib, aka ce duk inda kaga wani kabari yayi tudu ya wuce iyaka, a mai da shi, a ruguje wannan tudun da yayi, a mai da shi daidai na iyakan kabar, iyakan ƙasar kabari ne ake so. Daga wanda za a ma kabari na iyakan ƙasar da aka hako ne bayan an rufe na abu da ta daga, iyakan aka ake yi. Amma abubuwan da ya wuce wannan banna ce, an hana, manzon Allah ya hana. Saboda haka kai wasiya, kada ka yadda a yi maka irin wannan abu, kada ka yadda ka mutu ko a zo a kawo wani allo na ƙarfe a yi rubutu a ce wai ga kabarin ka, kada ka yadda a yi wannan da sauran abubuwa makamanta haka. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To bayan nan, yan uwa musulmi, sai mas'ala ta wato 81. Ita wannan matsala ta 81 shine wuce iyaka da zurfafawa wato wurin wato gurabu na annabawa, wanda za a komo da ya zamanto cewa a riƙe su ma abin da za a yi daga mabuta, shine ittikhadhu athari anbiya'ihim masajida, wato rukan kaman a ce wannan wurin ai manzon Allah ya taɓa tsayuwa a wurin, kuma ai masallaci a wurin, ko a ce ai wannan bishiyar ce manzon Allah ya tsaya aka yi bai'atul Ridwan, to ya zama to cewa wa zama wannan ita ma tana da wani matsayi. Shi yasa wannan bishiyar da aka yi bai'atul Ridwan, Umar ya ce a sare ta, dan kada a waye gari mutane su dinga yin wasu abubuwa na ƙetare iyaka akan wurin, yasa aka sare bishiyar. Kaga yanzu alhamdulillah ba wanda zai je ce ai ga bishiyar nan. Duk da wannan, kamar yadda aka ambata wato daga Umar, wanda sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu karanta wannan cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, don saboda kada mu shiga wato cikin lokaci, domin in mun fara zai iya ɗaukar mu kusan minti 15 ko 10 kafin mu gama. Saboda haka za mu dakata a nan.
Abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladanci, wanda kuma muka kuskure, muna roƙon Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.